Kisar abin da ya gudana da Annabi Musa alaihi salam da kuma Fir'auna da mutanensa. A karatunmu na jiya mun ji yadda Annabi Musa alaihi salam ya isar da saƙon Allah ga Fir'auna da shi da mutanensa. Mun ji kuma irin wato rashin arziki da yake tare da su, yadda ba su karɓi wannan kira ba, amma suka biyo shi kuma da jafa'i. Ka san daman a kiran annabawan Allah, wasu su amsa kira, wanda su ne masu babban rabo. Wasu kuma ba su amsa kiran ba, amma ba su biyo kuma da jafa'i ba, to su ba su sami shirya ba. Amma wanda suka fi kowa lalacewa su ne waɗanda ba su amsa kiran ba kuma suka yi gaba, suka yi adawa da kira, suka biyo, suka yi adawa da kira. Wanda Annabi sallallahu alaihi wasallam ya sami irin wannan a zamaninsa, lokacin da ya aika wa Muqawqis na Misra, ya aika masa takarda yana kiransa zuwa shari'a, bai amsa kiran ba kuma ya yayyaga takardar manzon Allah. Har yake faɗa wa shi sa bakon da aka aiko, ina ta Dahiya ne, Dihyatul Kalbi, ina cewa da ba dan ba a kashe manzo ba sai na kashe ka. Kuma har yi nufin cewa ma zai aika runduna a je a kawo masa manzon Allah. Shi kuma Hirakal, sarkin Rumawa, da aka masa takarda, Allah bai kaddara zai shirya ba, saboda ya so ya shirya, sai tsoron kuma kucewa mulkinsa, yana ganin shi sarkin duniya, amma bai yaga takardar manzon Allah ba, bai aika bakan magana ga manzon Allah ba. Shi yasa Allah subhanahu wa ta'ala wancan Muqawqis, Allah ya kikkita mulkinsa, kuma tun daga kansa babu wani zuriyarsa da ya ƙara yin mulki. Amma shi ko Hirakal da ya yi mutunta, ya kuma bai imani ba, amma kuma ya samu mutunci a duniya. Dan Shehul Islam Ibn Taymiyyah yake ba da wannan bayani, ya ce sakamakon girmama takardar manzon Allah da Hirakal ya yi a lokacin, zai ce har yanzu jininsa su suke mulkin Rumawa. Duk da an karya babbar daular su, amma ragowar mulkin da ya rage musu na Rumawa, ya ce har yanzu jikokin Hirakal na wannan lokacin su suke yin wannan mulki. Ya ce kuma Allah ya dawo musu da wannan mulkin saboda ya mutunta takardar manzon Allah. To su mutanen Annabi Musa alaihi salam, mutanen Fir'aun da mutanensa, bayan ba su amsa kira ba, sai suka biyo kuma da'awar Annabi Musa da jafa'i da musgunawa da gaba da ita. To sakamakon wannan ne shine abin da ya faru a karatunmu na yau. Shine Allah ce fa akhadnahu, sai muka kama Fir'auna, in ji Allah. Muka kama shi wa junudahu, da shi da rundunarsa, fa nabadhnahum fil yam. Allah sai muka watsa su a cikin kogi. Ka za ka ce watsawa, sai ka san ai wato mummunan wato watsawa aka yi musu, ma'ana mummunan kisa aka yi musu. Wanda dama idan ka karanta yadda aka yi, suna tsakiyar kogi, kogi ya haɗe, kaga kowa ta kansa kenan yake yi. Ina da ce fa nabadhnahu, sai muka watsa su fil yam, a cikin kogi. Wanda kuma a sauran ayoyi sun mana bayani yadda abin ya kasance, da yadda Fir'auna ya biyo Annabi Musa da jama'arsa, da yadda kogi Allah ya umarci Annabi Musa da ya daki kogi da sandarsa, da yadda kogi ya dare ya zama dan tsauri, suka bi, suka shiga suka wuce. Amma Fir'auna da ya zo, shi ma sai ya shiga. Da ya shiga kuma Allah kuma ya halaka, ruwa ya haɗe da su gabaki ɗaya suka halaka. Shine Allah yake cewa fa nabadhnahum fil yam. Fanzur, kai duba ya Rasulullah. To kuma ya kai mai jin Alkur'ani, kai duba a cikin wannan lamari, duba na izina, duba na hankali, duba na ɗaukar darasi. Kaifa kana aqibatu zalimin, yaya ƙarshen uƙubar azzalimai ta kasance, ma'ana yaya ƙarshen azzalimai ya kasance, wanda suka isa matuƙa wajen kafirci da ƙetare iyaka. Amma Allah ya ce kai duba ga irin kamun da muka yi musu. Waja'alnahum, Allah ya ce sai muka sanya su, Fir'auna da mutanensa, a'immatan, muka sanya su suka zama jagorori, shugabannin kafirci, yad'una ila nar, da suke suna kira zuwa wuta. Ma'ana sun zama jagorori. An kira su jagorori saboda duk wani takadari da zai zo bayan su, to su ne iyayen gidansa, su ne shugabanninsa, sun rigaye shi. Shara ta su ya san jagorori yad'una ila nar. Kuma ba babban bala'i shine mutum Allah ya sa mutum ya zama jagora ne akan ɓata. Babu kuma babban alheri mutum ya zama jagora ne akan shari'a. Allah ka sanya mu zama jagorori akan na shari'a. To su waɗannan Allah ya sa su jagorori ila nari, zuwa jagorori na kafirci na ɓata, suna kiran mutane zuwa wuta. Wa yawmal qiyamati la yunsarun, kuma a ranar alkiyama ba za a taimake su ba. Ma'ana a ranar alkiyama babu wanda zai ije musu azabar da Allah zai musu. Allah ya kare mu. Har ila yau Allah ce wa atba'nahum fi hadhihi dunya la'ana, muka biyantar da tsinuwa gare su a wannan a nan duniya. Ma'ana a duniya nan wajen tsinuwa ta bi su, yadda Allah ya la'ance su, mala'iku suka la'ance su, muminai suka la'ance su. To kuma wanda kuma Allah ya bi Allah, ya bi da'awar manzanni, shi kuma sai ya samu wato rahamar Ubangiji da addu'ar mala'iku da yabawar bayan Allah na ƙwarai. To su wayannan sai tsinuwa sai ta bi su a nan duniya, ma'ana sun zama tsinannu a nan duniya. Allah ya kiyashe mu. Wa yawmal qiyamati, a ranar alkiyama kuma hum min al-maqbuhin, su ɗin nan suna daga cikin waɗanda za a jefa a cikin wahala. Ma'ana ko ka ce minal mubadina al-madrudina min rahmatillah, suna daga cikin waɗanda za a nisanta su, za a kore su daga jin kan Ubangiji. Ba za su samu jin kai na Allah ba. Abin da za su samu, za su sami azabar Allah da hukuma daga Rabbul Izzati. Allah ya kiyashe. Sai Allah ya ce wala qad atayna Musa al-kitaba. Hakika mun ba Annabi Musa littafi, shine at-Taura. Bayan an halakar da Fir'auna, tana ce min ba'di ma ahlakana al-quruna al-ula, bayan mun halakar da al'ummomi na farko. Ma'ana nan ba maimakon ma a ce mun ba wa Annabi Musa littafi bayan mun halakar da Fir'auna da mutanensa. A'a, bayan halakar da al'ummomi da Fir'auna da kuma waɗanda suke kafin Fir'auna. Su ne Allah ya halakar da mutanen Annabi Nuhu, ya halakar da Adawa, mutanen Annabi Hud, ya halakar da Samudawa, mutanen Annabi Salih da mutanen Annabi Shu'aib da mutanen Annabi Lut. Haka nan ma Fir'auna da mutanensa Allah shi mun halakar da su. Bayan wannan halakarwar sai muka ba Annabi Musa wato littafi, shine at-Taura. A wannan ayar malamai suke wani istinbadi, sai gano cewa bayan Allah ya ba Annabi Musa at-Taura, to babu wata al'umma kuma da aka halakar da ita gabaki ɗaya. Irin halakar da aka yi wa mutanen Annabi Nuhu, ruwa ya halakar da su, da wanda aka yi wa Adawa, iska ta halakar da su, da wanda aka yi wa Samudawa, wanda aka yi musu tsawa, mutanen Fir'auna kuma gabaki ɗaya suka shiga ruwa da aka halakar da su. To wannan irin halakarwa ta bai ɗaya da Allah yake wa waɗanda suke fito na fito da manzanninsa, Allah an tsayar da wannan bayan zuwan at-Taura. Shi na ce min ba'di ma atina Musa al-kitab min ba'di ma ahlaka al-quruna al-ula. Shine hikima da Allah ya kawo aka shigar da dukkanin al'ummomi bayan Fir'auna din, saboda a fahimci cewa daga wannan Allah bai ƙara halakar da mutane ba. Daga nan ne Allah sai ya shar'anta yin jihadi. Ya shar'anta wa annabawa da manzanni su dinga jihadi, suna yaƙar waɗanda suke fito na fito da Annabi Dawud, Annabi Sulaiman, Annabi Yahaya, Annabi Zakariya, Annabi Isa, har zuwa kuma cikamakin annabawa, Annabi sallallahu alaihi wasallam. Dukkanin annabawan da suka yi su ba sai dai Allah sai bai ki wata halakawa da aka riƙe musu ba irin wancan halakawa ta bai ɗaya ba. Allah shi muka ba shi Attaura bayan mun gama halakar da al'ummomi. Domin ta Attaura shi ne cikakken littafi wanda Allah ya bayar, kuma shi basaira linnas. Shi wannan Attaura ɗin don ya kasance wato fitila ko haske linnas ga mutane. Ma'ana haske ne, ita Attaura ta zama haske wanda mutane za su dinga dubawa suna sanin haƙiƙanin me Allah yake so. Za su dinga bambance abin da Allah ya yarda da abin da Allah bai yarda da shi ba. Za su bambance tafarkin Allah da kuma tafarki da ba na Allah ba. Za su tantance tsakanin gaskiya da ƙarya. Ta zama basaira, wato mai haskakawa linnasu ga mutane, ita Attaura. Wa hudan, don kuma Attaura ta kasance shiriya ne, cewa ta kasance shiriya ne ga barin bata. In dai mutum zai riƙe ta ya duba ta wanda aka saukarwa, to za su samu shiriya, ba za su bata ba. Wannan ana faɗa ga haƙƙin Attaura, kuma haka yake ga haƙƙin dukkanin littafin Allah da Allah ya ba wa wata al'umma. Mu al'umma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah ya ba mu littafi shine Alqur'ani. Alqur'ani shine shiriya. Idan muka riƙe Alqur'ani, to za mu gamu da Allah lafiya. Kuma Alqur'ani nan don mu musan muhimmancin sa, Allah ya ce zance na ne. Daga guri na yake. Alqur'ani Allah ce daga guri na yake, shiriya ta ce. Idan mutum yana so ya gamu da mahaliccinsa lafiya, idan mutum yana so cewa ya samu jin kai na mahalicinsa, to shine ya riƙe zancensa, ya riƙe littafin Allah, kada ya watsi da littafin Allah. To kuma wannan shine ka'ida da dukkanin wata al'umma da Allah ya bata manzo, ya aiko mata da manzo, kuma ya sauka mata da littafi. To shine Allah yake faɗa muhimmancin Attaura ga su Banu Isra'ila da aka sauka musu da shi. Wannan bayanin da ake faɗa mana cikin Alkur'ani domin kamar ana so a nuna mana muhimmancin Alkur'ani ne a wajen al'ummar Annabi sallallahu alaihi wasallam. Allah shi wa hudan, kuma ta kasance rahama, rahama ga wanda ya imani da ita, domin wanda ya riƙe ta zai samu alherai, zai samu jinƙan Ubangiji. La'allahum yatadhakkaruna, domin su wa'azantu da irin wa'azin da yake ciki da abubuwan da Allah yake shiryatar da bayi a cikinta. Allah ya gane da mu.
Allah ƙara faratawa.
Amin ya rabbi.